Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwa biyu, babi na 17. Wannan yaron naka ba ɗanka ba ne, Kiya ita ce. Wuƙar da Hajiya Aisha ta caka wa Baba Rabi ita ce ta yi sanadin da ta yi shiru ba tare da ta ƙarasa maganar da take son yi ba, ta fasa ƙara. Ai kuwa a ruɗe Kiya ta nufo wajen Baba Rabi tana riƙe yayin da Malam Hashim ya shiga salati. Ziyad shi ma da gudu ya taso yana faɗin, me hakan kika yi Momi? Alhaji Ali kuwa maganganun matar ne ke masa yawo a kunne. Wannan yaron ba ɗanka ba ne, Kiya ita ce. To ta ya Ziyad ya zama ba ɗansa ba? Kuma wace ce Kiya? Wacce bai gama jin abin da za ta faɗi ba Hajiya Aisha ta yi mata wannan abin. Tuni Kiya ta saɓa Baba Rabi a kafaɗarta ta fito daga cikin falo. Ziyad da gudu ya bi bayansu, shan gaban Kiya ya ce ta kawo Baba Rabi shi ya ɗauke ta. Kiya ta ce ka bar ta kawai, ina ne asibiti in kai ta. Ziyad ya ce mu je cikin mota sai a kai ta asibiti. Motarsa ya ɗauko suka saka ta a ciki Ziyad ya shiga, Kiya kuma na rungume da Baba Rabi. Tuni Ziyad ya figi motar da gudu ya bar gidan. Alhaji Ali shi ma motarsa ya shiga da shi da Malam Hashim suka ja suka nufi bayan Ziyad. Hajiya Aisha kuwa kai kawo ta shiga yi a falonta tana tuna abin yi. Sai a lokacin ta tafi tunanin ya aka yi Rabi Nurse da Malam Hashim suka haɗu. Lalle Bulbul ya yaudare ta sosai da yake cin kuɗinta alhalin duk aikin da ta sa shi bai yi mata ko ɗaya ba. Ɗauko waya ta yi ta shiga kiran su Bulbul. Yana ɗagawa ya ce, kin sauko kenan, to ki turo min da cikon kuɗina ina jira. Hajiya Aisha a tsawace ta ce, sai dai na turo maka da uban cikon kuɗi Bulbul. Ni za ka raina wa hankali, in ba ka aiki ka ƙi min sannan in dinga turo maka da kuɗi ashe aikin banza nake. Matar da na ce ka kashe min ita shekara da shekaru ashe tana nan da ranta ba ta mutu ba. Ga shi yau na ganta da idanuwana kuma ta zo har gidana za ta tona min sirrin da ba wanda ya san da shi. Sannan sai mutumin da cikin satin nan na baka aiki, shi ma a kansa duk ga su tare na gansu ba su mutu ba. Ai kuwa Bulbul a razane ya ce, kika ce wannan mutumin bai mutu ba? Hajiya Aisha ta ce tabbas bai mutu ba, tunda na gansa da idanuwana. Bulbul ya ce to gaskiya ba shi kika gani ba ko kuma ba mutum ba ne. Ni da kaina na tabbatar da ya mutu muka jefa gawarsa cikin ruwa. Hajiya Aisha saboda takaici kawai sai ta kashe wayar, tana wani huci. Tabbas dole ta san yacce za ta yi a yau ɗin nan a kashe mata Malam Hashim da shegiyar nurse ɗin nan. Ana zuwa asibiti aka wuce emergency da Baba Rabi. Likitoci suka rufu a kanta don ceto ranta. Kiya kuwa sai kai kawo take tana duban ɗakin da aka shigar da Baba Rabi. Malam Hashim shi kuma hankalinsa na kan Ziyad. Duk wani motsin da zai yi a kan idon Malam Hashim. Alhaji Ali kuwa tun da ya ji Malam Hashim ya kira sunan Kiya shi ma yake ta maimaita sunan tare da kallon wacce aka kira da sunan. A hankali ya shagalta da kallon Kiya, sai yake ganin fuskarta tamkar fuskar mahaifiyarsa Yakumbo. Ji ya yi ilahirin jikinsa ya shiga rawa, kawai maganar matar nan yake maimaitawa a kunnensa. Ziyad duk wani motsin da Kiya take yi a kan idanuwansa. Cikin zuciyarsa yana tasbihi ga mahaliccin da ya tsara halittarta. Duk da a cikin hijab Kiya take sai ka san Allah ya tsara halittarsa a tare da ita. Sai yake ganin tamkar a zahiri ta fi kyau, fiye da mafarkin da yake ganinta. Fitowar likita da ya yi yana cewa mara lafiyar an shawo kan matsalar, yanzu haka tana buƙatar ganin ku ta ce. Dukansu suka shiga. Baba Rabi naɗe da bandeji tana duban su. Yunƙurin miƙewa ta yi da sauri Kiya ta ƙarasa ta kama ta ta miƙar da ita zaune, tana jingina mata filo a baya. Riƙo hannun Kiya ta yi sannan ta kira Alhaji Ali da sanyayyiyar murya. Ai kuwa ya matsa kusa da ita ba musu shi ma hannunsa ta riƙo ta haɗa da na Kiya ta ce, wannan ita ce 'yarka wacce ka haifa da cikinka. Ziyad a firgice ya kalli Baba Rabi tare da kallon Kiya da kuma daɗin nasa. Kallo Malam Hashim Baba Rabi ta yi sannan shi ma ta yi masa alamar ya zo. Zuwa ya yi yana sharar hawaye yana girgiza mata kai. Amma ko kallonsa ba ta yi ba. Ta kira Ziyad shi ma ta ce ya matso. Shi ma dai tamkar yacce ya ga iyayen nasa sun yi haka ya matsa ta kamo hannunsa ta haɗa da na Malam Hashim ta ce, wannan shi ne mahaifinka wanda ya haife ka. Ziyad da sauri ya kalli Malam Hashim shi ma Malam Hashim ɗin shi yake kallo. Yayin da Alhaji Ali yake ganin tamkar wani fim ake shiryawa. Kiya kuwa da sauri ta amshe hannunta daga cikin na Malam Ali tana ja da baya. Kafin ta ce, Baba Rabi anya kuwa kina cikin lafiya? Bari na kira likita a sake duba ki. Kiya ta dubi hanyar waje za ta fita da sauri muryar Malam Hashim ce ta tsayar da ita inda ya shiga magana. Da gaske take, Kiya. Baba Rabi.
Lafiyarta ƙalau. Alhaji Ali shi ne mahaifinki. Da sauri Kiya ta waiwayo tana duban Abi ɗinta tana kuma maimaita kalmar da ya faɗa mata. Alhaji Ali shi ne mahaifinki Kiya. Ƙarasowa ta yi wajen Abi da sauri tana cewa, Abi ka san abin da kake faɗi kuwa? Da bakinka kake cewa kai ba mahaifina ba ne? Kuka mai cin rai Abi ya sa yana duban Kiya sannan ya ce, Ni ma ban san hakan ba sai haɗuwarmu da Baba Rabi, kuma duk abin da ta faɗa min na gamsu. Sai dai ban so kika san wannan maganar ba. Na so a ce har duniya ta naɗe ba za ki sani ba tunda ni ma har yanzu ina kokwanton hakan. Kiya ta nufi wajen Baba Rabi da sauri ta ce, Don Allah Baba Rabi da gaske kike Abi ba shi ne mahaifina ba? Baba Rabi tana sharar ƙwalla ta dubi Kiya ta ce, Me ye amfanin faɗin maganar da ba gaskiya ba? Kiya, Abi ba shi ne mahaifinki ba. Tun ran da kuka zo duniya ke da Ziyad aka yi musanyar ku. Take Ziyad da Kiya suka kalli juna, sannan Kiya ta maida idanuwanta kan Baba Rabi tana cewa, Waye ya musanya mu sannan kuma tunda kin ce Abi ba shi ne babana ba, to Ammi ita ce ta auri wannan mutumin ta haife ni ko yaya aka yi? Alhaji Ali duk ilahirin jikinsa rawa yake saboda razani. Abin da yake kira yanzu kawai ya ji gundarin labarin yadda aka yi Kiya ta kasance 'yarsa, sannan Ziyad ya kasance ɗan Malam Hashim. Baba Rabi ce ta katse musu tunanin da kowannensu ke yi. Gyaran murya ta yi sannan ta fara magana cikin sanyin murya ta ce, Malam Hashim ina so don Allah ka kira wayar Badawiyya ita ma ta zo wajen nan. Sannan ta dubi Alhaji Ali ta ce, na san ko ka kira matarka ba za ta zo ba, saboda duk wani tuggu da ya faru ita ce ta shirya shi. Gudun tonuwar asirinsa ya sa take farautar rayuwata ta kashe. Alhaji Ali tabbas ya gasgata tunda da kansa yau ya ga abin da Hajiya Aishar ta yi, wanda ko a mafarki aka ce masa za ta yi zai ƙaryata hakan. Ba musu Malam Hashim ya ɗauko waya don kiran Ammi, tunda har Baba Rabi ta bayyana wannan maganar Kiya ta sani bai ga amfanin ɓoye wa Badawiyyar ba ita ma. Duban Alhaji Ali ya yi sannan ya ce, ya sunan asibitin da muke don in sanar da iyalin tawa? Alhaji Ali ya ce, wannan maganar ba ta nan ba ce. Tunda na ga kamar jikin ita Baba Rabin da sauƙi me zai hana a tattara mu je ɗaya daga cikin gidajena sai mu yi maganar. Da wannan shawarar suka amince likita ya ba ta sallama. Tunda daman wuƙar ba ta shige ta sosai ba suka taho gidan Alhajin. Ziyad aka yi wa kwatancen gidan Malam Hashim ya tafi, sai dai kamar yadda suka kwatanta masa haka ya je sai ya ga ma ashe ma gidan da suke zuwa da mominsa ne. Dama Momi a hannun Kiya ta ga azurfar da take ta masa maganarta, tabbas akwai abin da Allah ke nufi da hakan. Ammi na cikin gida tana iza wutar girki zuciyarta na tunanin daɗewar da su Kiya suka yi. Addu'arta Allah ya sa dai lafiya ba wani abu wannan matar ta yi musu ba. Sallamar wani yaro ce ta katse ta daga tunanin da take yi. Amsa masa ta yi yaron ya ce, wai ana sallama da Ammi. Dubansa ta yi cike da mamaki tana cewa waye yake kira na ni Badawiyya? Yaron ya ce a ƙofar gida wani mutum a mota. Hammad da gudu ya miƙe tare da cewa, bari na gani Ammi ko Abi ne da Yaya Kiya. Ammi miƙewa ta yi ta ɗauko mayafi ta yafa kana ta leƙo zauren. Hammad ta gani shi da Ziyad suna tsaye hannunsu riƙe da juna. Ji ta yi ƙirjinta ya buga don duk da duhu ne amma sai da ta hango tsantsar kamar da ke tsakanin Hammad da bawan Allahn da ta gani. Hammad ya ce yauwa ga Ammin nan ta taho zo mu je. Hannun Ziyad ya riƙo suka nufo cikin zauren. Ziyad yana ganin Ammi ya ji lokaci ɗaya ƙaunar matar ya shige sa. Da sauri ya rusuna ya shiga gaida ta. Amsawa ta yi cike da kulawa tana cewa, amman ban shaida ka ba waye? Ziyad ya ce, Malam Hashim ne ya turo ni in zo in tafi da ke inda suke. Amma a tsorace ta dubi Ziyad sannan ta ce, yaro gaya min gaskiya. Ko dai wani abu matar nan ta sa aka yi musu? Ganin ta ruɗe da yawa ya sa Ziyad ya kira dadinsa a waya ya ce ya ba wa Malam Hashim Amma ta yi magana da shi. Ai kuwa nan Malam Hashim ya yi magana da Amma ta tabbatar da shi ne, sannan ta shiga gida don shiryowa. Hammad ya kalli Ziyad ya ce, amman da ni za ku tafi ko? Ziyad ya ce, in dai ka yarda ni abokinka ne to da kai zan tafi. Hammad ya ce, na yarda kai abokina ne daga yau mu ƙulla. Amma ce ta fito suka fito dukansu ƙofar gida. Gidan su Haulat ta shiga ta gaya mata za ta fita, ta zo ta duba mata girkinta da ta ɗora. To masu saurare, a nan ta tsaya mai rubutawar. Sai mu dakata a nan mu ma, tunda dai ko mun ce za mu ci gaba me za mu ce, ba abin da za mu ce sai ido. Shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya idan ta ci gaba zuwa nan da kwana 2 insha Allah. Kada dai ku manta subscribe Tutar Arewa TV, Share and like. Mun gode sosai.